Kai, shegiyar ruwa mai kashe yayanta.
Wai dama kai ne?
Ni ne ai. Ai ban taɓa tsammanin kai ne wannan wanda ake magana ba wallahi. Ai zuwa ne garin nan ga wane ne in cinye shi. Wala da ana cewa wai wane ne ya zo ya addabi gari, to wanda ya ce yana me zai kashe shi. Ai da na zo garin nan babban buri na in gan shi ko wane ne shi in gan shi. Wai sai na ga ashe ma kai ne. To ya can din ya yaushe ka baro ne?
Bar wannan zancen. Yanzu ne ni aka aiko, wai kai za a aiko. Shikenan, komai ya wuce.
A tun da mun riga ma da ya shi kenan.
Komai ya wuce. Kai ɗan mage. An gaya ma za ka zo ka ci banza a kaina ne in ƙyale ka? Eh, ka manta lokacin da bana nan ka je ka samu mahaifiyata, kai mata tsinannen duka? To bar ka jin gaya ma. Karanta ne na yi faɗa da kai a nan wajejen. In na yi faɗa da kai ya zama zamba, amma na gaya ma ka shirya. Dukan da kai wa mahaifiyata ƙarya kake yi, na ƙyale ka.
Kai tsaya. Wai akan na je na maru wannan ya tsatso.
Kai ƙaramin ƙwaro.
Ba zai yiwu ka yi zagin mana mai gida ba.
Zan tattauna ka ƙaramin bera. Kai da bakin da zaka
Waye ne mai gidan naku?
Ka bari
Ba ƙaramin alaki ba.
Wanda shi ya isa.
To tun da abun haka ne, ba ka ce ba za ka yi zamba ba, to ka sa lokaci. Sai na zo na tabbatar maka da cewar garin naka ne, amma sai na tashi ka cikin billahi lazi la ilaha.
Ƙarya kake yi.
Kai!
Waye?
Waye kai?
Kai waye?
Kai! Waye kai?
Kai waye?
Ƙarya ne wallahi.
Ƙarya ne.
Ƙarya ne wallahi.
Kai, kai, Audu! Ya isa, Ya isa.
Ƙarya ne. Sauran ce ƙarya ne.
Kai mai gida faran
Kana ganin kai wani ko?
Ƙaramin matsiyaci. Kai, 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 kai,
Wallahi
Ƙarya ne
Audu, Audu ya isa, na isa da kai ya isa, kai ma.
Kai!
Su bi
Ba su nuna musu su yara ne.
Kai mai gida.
Da Audu kamar shi.
Wai da
Kai, kun san me nake so da ku? Kun san su ƙananan karnuka. Sai sun ga mage suke ma.
Ba ka iya baki.
Kai!
Kai!
Ake magana ba.
Billahi lazi, billahi lazi sai na yi abin da za a mai da ni gidan yari. Sai na yi gudu.
Kai, waye kai? Waye kai?
Kai na ne shi ke
Kai, ka sa ranar da kuma lokacin zan tabbatar maka da
Kai!
Ba.
Kai, kamun kura ba.
Kai!
Kai, sa. Ai, wuyan mai gida kuke rubarwa. Ai, ai, wuyan mai gida. Mai gida Allah ku zuciyarka, Allah ku zuciyarka.
Je ka je.
Gida na saka wannan ce. Kai. Lai ƙarya ne wallahi.
Gaskiya ne. A taƙaice, yanayin da kowa ke ɗaukar zafi da sauransu, akwai abin da ake kira tsintsiya. Sai a kasa gane shin da wannan da wannan maganar suna haɗewa, ta ina za a fahimci inda abin ya dosa. So yana da kyau a ce lokacin da wannan yake yin magana, sai ya rinƙa duba lokacin da wannan zai ajiye, lokacin kai kuma sai ka ɗauka. Sai ya zama fim muke yi yanzu presently. Ko? Ok, muna rehearsal. Ta ya za a yi a ce 'yan kallon mu su fahimci ya muke yi kafin mu fara yin acting na fim? So fim abu ne mai sauƙi kuma abu ne mai wahala. Amma sai ka tsaya tsayin daka za ka fara fahimta, ka gane kuma me ake kira fim, menene bambancin fim da abin da ya shafi drama. Saboda haka a taƙaice akwai stage drama, akwai kuma abin da ya shafi a ce maka wannan location ne ana shooting kai tsaye. Misali nan dandamali ne, za a iya mai da nan cikin ɗaki, za a iya mai da nan masallaci, a mai da nan filin ƙwallo, duka a guri ɗaya. A na je ƙwallo, nan fili ne. Ok, tsaya. Ok, penalty shi zan buga, ga bulan nan. Na mai da gurin post. Then a nan mun zo filin faɗa ne, a mun mai da shi filin faɗa. A nan gurin cikin falo ne, ok. A mama, to ai ga kujerar kicin kuma kin zauna a nan. Mun mai da gurin falo. So idan actor ya kai jarumi, Yakan iya mai da nan gidansa, ya mai da shi kotu, ya mai da shi makaranta, ya mai da shi duk abubuwan da ya kamata ya mayar. So a haka muke faɗakar da 'yan kallon mu domin su fahimta, su gane ya muke yin abubuwa kafin mu fita location, mu fita shooting. So mukan yi rehearsal a kafin mu fita aiki na script, saboda mu san abin da za mu yi wa 'yan kallon mu domin su ji daɗi, saboda jin daɗin su shine jin daɗin mu. Ina son haka. Kada ku shafa, kada ku manta, sunana Nura Adam Bobi Ali Baba Ɗan Allo. Ku ci gaba da bibiyar mu a channel ɗin mai suna Ali Baba TV. Za ku rinka samun irin wayannan abubuwan da za mu rinka faɗakar da ku yadda muke yin abubuwanmu na abin da shafi harkar fim da kuma wasu raye-raye da muke koyarwa a wannan kamfani namu mai suna One in Town Production. Na gode, ina gaisuwa masoyana. I love you all.